Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na Dan Al'umma. Shirin Dan Al'umma shiri ne da yake zantawa da masu ruwa da tsaki akan wasu muhimman abubuwa da suka damu al'umma. A yau shirin namu zai zanta akan afuwar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa wasu fursunoni wanda suka kai kimanin kusan mutum 157. Daga cikinsu akwai tsohon gwamnan Taraba da tsohon gwamnan Plateau, wanda wasu hukumomi da ƙungiyoyin yaƙi akan kare haƙƙin ɗan adam suke tsokaci a kai. Wannan da ma wasu batutuwan za mu tattauna a cikin shirin namu tare da malami kuma shugaban sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa da ke nan cikin garin Katsina. Dakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ni Ibrahim Kabir Jani kamar kullum zan ja linzamin shirin. Dakta, akan wannan batutuwa da ake tattaunawa, me zaka ce dangane da wannan muhawara da ake akan afuwar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa wa'annan 'yan siyasa, wanda kuma ana zargin su akan almundahana da suka yi da tattalin arzikin ƙasa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan babban magana ce wadda yanzu a ƙasar nan da ma a nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya ana tattaunawa kan wannan abun, saboda irin mahimmancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma irin mahimmancin ita kanta Najeriya a turbar demokaradiyya, kuma a matsayinta na ƙasa wadda a Afirka, West Africa, tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke rajin ko kuma faɗa da cin hanci da rashawa. So sai kuma irin wannan abun ya zo ya faru. A hakikanin gaskiya, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko shi ne shugaban ƙasa ko ba shi bane shugaban ƙasa, a kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shugaban ƙasa dama ta ya yafe ma masu laifi ko kuma ya rage masu ya rage irin nauyin hukuncin da aka yi masu idan kotu ta yi masu hukunci. Wannan za a iya ganin shi a sashe na 175, sakin baka ake cewa, subsection 1, subsection 2, subsection 3 na 1999 Constitution, duk ya ba shugaban kasa wannan damar na ya yi afuwa ga waɗanda suka yi laifi ko kuma ya rage masu abin nan, punishment da aka ba su, wato horon da aka ba su, duk yana da wannan. Wato babban abin tambaya a nan shine, tunda mun gane cewa shugaban kasa yana da wannan damar, to sai mu kalli ita wannan yafiyar da ya ma wa'annan mutanen 159 ko wanda ciki most prominent, wato muhimman ciki waɗanda aka fi magana a kansu, shine tsohon gwamnan Taraba, Rabaran Jolly Nyame, sai shi kuma Joshua Dariye na Plateau State, waɗanda mutane ne waɗanda aka kama barayi ne.
Aka kama su dumu-dumu.
Eh, barayi ne. Ai shi yasa na ce barayi ne, ka gane? Saboda me? Saboda kotu ta ce barayi ne, ba kuma karamar kotu ta ce barayi ba ne. Kotun daga ke sai Allah ya isa, wato Supreme Court, kotun koli ta Najeriya, ita ce barayi ne. Saboda haka ni ma Dr. Kabir na ce barayi ne. Wayannan barayi guda biyu wanda shugaban kasa ya himawa, sai mu duba mu ga ta mahanga guda biyu: ta mahangar abin da mahangar dokar kasa, ka gane? Sannan kuma mu ga ta mahangar ya kamata. To a mahangar dokar ƙasa yana da hurumi ya wannan, amma sai mu duba mu ga mahangar ya kamata, waɗannan barayi ya kamata a ce an yahe masu? Saboda ita yafiyar shugaban ƙasa fa an goge ma laifinka ne gaba ɗaya, delete all.
Kwata-kwata.
Eh, sunan wata mota, kwata-kwata an wanke su, suna da damar su ƙara dawowa su yi ma takarar shugabancin ƙasa, kamar yadda aka yi ma Obasanjo da aka hiddo shi daga kurkuku 1998. Ai kasan shi ma an kama shi da cin amanar ƙasa, aka kulle shi lokacin Abacha. To da Abdulsalam ya taho, sai gwamnati aka ce an ba shi presidential pardon, an sa clean soso da sabulu an goge shi. Saboda haka da aka goge shi, sai aka turo shi 1999, aka ce zo takarar shugabancin ƙasa. To ɗaya daga cikin waɗannan mutanen yanzu, ko Jolly Nyame ko Joshua Dariye, wannan pardon ɗin da shugaban ƙasa ya musu, suna da damar su ma su zo su takara har ta shugabancin ƙasa, an ɗauke su kamar ba su da laifi ne. Ka fahimce ni? To a mahanga ta ya kamata ba irin waɗannan mutanen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kamata a ce ya yahe mawa ba. Bai kamata a ce an yahe masu ba.
Ka fahimce ni? Saboda waɗannan mutanen ire-irensu ne suka jawo mana rashin aikin yi a Najeriya. Ire-irensu ne suka jawo mana matsalar tsaro da muke fama da ita. Ire-irensu ne suka jawo su Bello Turji.
Bello Turji.
Bello Turji da muke fama da shi, ire-irensu ne, irin halayyar su ce ta samartaka bera a cikin mu'amala ta gwamnati, ita ta jawo wannan rashin tsaron a Najeriya. Ita ta jawo rashin ruwa, wutar lantarki, duk wannan fitintunin da muke fama da su, irin halin da suke yi ne ya jawo wannan ƙasa, ya jawo cikin halin da muke ciki yanzu. Ya za a ce an yahe ma wannan mutum, wayannan mutanen? Idan mutum na da, ka ɗauka Joshua Dariye ya ɗauki kuɗi sun kai 2 biliyan naira. Jolly Nyame ya ɗauki kuɗi sun kai 2 biliyan naira. An ce an yahe musu. Idan mutum na da naira biliyan 1, mutum kai Ibrahim, idan kana da naira biliyan 1, sai ka shekara 82 kana kashe naira miliyan ɗaya ɗaya kullum duk wata.
Ba su ƙare ba.
Sai ka shekara 82. To waɗannan mutanen, waɗannan kuɗin wasu suka kwashi kuɗin da ya kamata a ce mutanen Jos, ka gane, da mutanen Biu, mutanen Taraba, an samu masu ruwa, an samu masu wuta, an samu masu komai na jin daɗin rayuwa. Kana tunanin local government na waɗannan kuɗin za su ba ruwa a Taraba State? Mutum guda ya zo ya kwashe. Kai shugaban ƙasa Babu Muhammadu Buhari, wanda muna ganin kai ne duk cikin shugaban Najeriya babu wanda muke da yaƙinin cewa zai zo ya hana irin wannan abun, saboda dalilin wancan abun aka zaɓe shi.
Sosai.
Ka fahimce ni? Saboda ai har ya gama mulkin shi na 1984 babu kwalbatin da zaka gwada cewa Buhari gashi ya gina, amma saboda an san yana da aƙida baya bari a sata, bai sata, baya bari a sata. Kuma cikin kamfen ɗin shi ya faɗa mana, ya ce mana ba za ya bari a ɗauki kuɗin mu ba, sannan kuma wanda ya ɗauki kuɗin mu sai ya maido shi. Ko jiya na kalli bidiyon wannan abu magana cikin kamfen nashi. Amma mutumin nan ka zo ka ce ka yahe musu. So da ka yahe musu, da ya yahe musu, shin maido ma kuɗin aka maido ma mutane ko aka maido ma Taraba State Government ko Plateau State Government an maido masu kuɗin, ko a'a shikenan sun ci lallai su koma gida su ta cin kuɗin su? Shi yasa kaga 'yan Najeriya sun yi baƙin ciki, mun yi baƙin ciki akan wannan abin da aka ce an yi. Ka fahimce ni? Saboda me? Idan aka ce yanzu ka je, idan ka je asibiti a Plateau State ko ka je asibiti a Taraba State, wa'annan kuɗaɗen da wa'annan mutanen sun bari an investing ɗinsu a asibitoci, rayuka nawa za a kare da ba za su mutu ba? Amma saboda iba wa'annan kuɗin, wallahi Allah kaɗai ya san irin rayukan da aka rasa kan wa'ancan mutanen da suka sace wannan kuɗin. Duk idan ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ya saci kuɗi, bari in gaya maka Ibrahim, illar da take yi ga talaka ba karama ba ce, ba a ganewa ne saboda ba a bincikawa. Amma kawai sai a zo a ce dole dole mu yi magana, ba mu ji daɗi ba wannan abin da shugaban ƙasa ya yi, amma hanga ta ya kamata.
To amma abin da martanin da fadar shugaban ƙasa ta ba da, ta ce wai an masu afuwa ne dangane da halin rashin lafiya da suke fama da ita, kuma irin yanayi na siyasa da ke tunkarowa, idan shugaban ƙasa ya ƙi sanya su cikin wanda za a yi ma afuwa, za a ɗauke shi kamar mara adalci da kuma ya sanya ɓangaranci, saboda dukkan su su biyun ba 'yan jam'iyyar shi ba ne ba.
Eh, duk da ba 'yan jam'iyyar shi ba ne. So ya yi wannan abun ne tunda ba 'yan jam'iyyar shi ba ne, saboda a ƙara samun, me zan ce, ya ƙara samun mutane su ga cewa shi mai adalci ne. Ai ba adalci ba ne, je ka ba 'yan jam'iyyar shi ba ne, ba adalci ba ma mutanen Najeriya gaba ɗaya. Sannan integrity ɗin shi, shi a matsayin shi na wanda ake faɗin baba mai gaskiya, integrity ɗin shi ya taɓu ai. Ka fahimce ni? Ai ya taɓu saboda wancan mutumin babu wanda ya tunanin zai yafe ɓarawo. Kuma idan ba su lahiya, mutum nawa ke cikin prison wanda bai lahiya, wanda talaka ne? A hiddo su mana suma, talakawa nawa ke ciki? Yanzu tsakani ga Allah, an ɗauki wanda ya saci, an fiddo wanda ya saci naira biliyan 2 ko biliyan 3, an ce an yahe mai saboda bai lahiya, while ga ɓarawon akuya can bai lahiya. Kuma su zama ma waɗannan mutanen da suke a prison sun ji yawancin mutanen ma da suke yawo a Najeriya. Suna zaman kawai prison ne, ba su yawo. Ka fahimce ni? Amma magana wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa, duk saboda wannan kuɗin da suka sata ana kai masu, suna jin daɗin su. In fact, akwai ma prison inmates waɗanda wasu 'yan cikin prison ɗin waɗanda suke jin daɗin zuwan irin waɗannan manyan a wurin. Sai a ce an yi dosu don ba su lahiya, duka wanda ke prison ɗaiɗai ne ke bai lahiya. Yau 'yan Najeriya wanda ma muke wajen, mutum nawa ke da lahiya?
Balle a ce wani an tausaya mutanen da ya kamata a wulaƙanta waɗannan mutanen. Kai, bari ka ji, ba ya magana ma a wulaƙanta su, waɗannan mutanen kamata a ce hanging ɗinsu ma aka yi.
An kashe.
Saboda akwai ƙasashen da irin waɗannan mutanen hanging ɗinsu za a yi. A China ba za a bar Joshua Dariye, balle a wani shugaban ƙasa ya bashi wani presidential pardon, ba a barin shi. A China Jolly Nyame sai an yi hanging ɗin shi wancan abin da ya yi. To mu nan sai a zo a ce mana wai an yahe masu dan Allah dan Annabi, wai kawai saboda wai ba su lahiya. Mu da muke so ma rashin lahiya ta ƙara kama su can su mutu saboda dalilin sata wancan kuɗin da suka yi, mutanen da suka mutu ba mu san iyakarsu ba, sai a ce an yahe masu kawai dan saboda mu yanzu Najeriya ba mu da magaya, ba mu san inda muka dosa ba. Ibrahim, wannan abun bakin ciki ne ina gaya maka. Kamar shugaban kasa, wallahi sai ne magana da wani inda ma na samu sauƙi sauƙi da yake gaya masa, sai ne magana da wani tsohon likita, na ce wai wannan abun me ya kama da shi? A ce kamar Buhari ya yi wannan abun, ba mu tunanin Buhari zai yi wannan abun, wasu mutane suka sa shi. Shine wani yake gaya min ai akwai wani certain age, wasu shekaru da idan mutum ya kai zuwa 80 haka zuwa san sama, ya ce wai yana samun wani abu da ake ce wai dementia. Ni sai wajen shi ma ya man bayanin dementia, yana tunanin kamar dementia ce ta dan taba shi Buharin, mutane suka riƙa sassaƙa mishi har aka zo dai aka hiddo su. Amma duk da haka mutanen da suke gewaye da shi, ko da wannan abun ne ya taba shi, mutanen da suke gewaye da shi ba su mai adalci ba.
Ya kamata a ce sun
Ka fahimce ni? Saboda Buhari ba a taba tunanin Buhari zai wannan abun ba, ya kamata a ce sun ba shi shawara mai kyau. Ina ministan shari'ar shi yake? Ya kamata ya ba shi shawara mai kyau. Ka fahimce ni? Ina sauran legal assistant din shi? Duk waɗannan mutanen a ce su duk ba su yi hankalin cewa ga irin abin da zai mutane sai ce kucin da za a riƙa yi ba. Har Ingila ta yi magana kan wannan abun, ƙasashen duniya da dama sun yi magana kan wannan abun, duk ba a ji daɗi ba. Sannan wannan abun da kake gani ya sassare gwiwoyin su waɗannan hukumomin, ya ma ƙara assasa ma a ci gaba da cin hanci, saboda idan ma ka ma saci kuɗin ma mutane, at last wani ma na iya zuwa ma ya wanke ka. Sannan su ma'aikatan EFCC da ICPC da kotunan mu wanda aka biyo stage by stage har aka ta Supreme Court, an sare masu gwiwa, an falle masu kafa.
Kamar yadda na ji a wasu labarai wanda wasu jami'an EFCC din da ICPC suke nuna rashin jin daɗinsu akan hukuncin da shugaban yanke.
Kwarai kuwa.
Wanda suke cewa hakan ya sanya suna zargin shi da yi wa aikin su zagon ƙasa.
Zagon ƙasa ne sosai. Kuma ka gane wani abu, tun da ake gwamnati, Obasanjo da shi ya ƙirƙiro waɗannan hukumomin, in zaka tuna, shi EFCC ɗin da ICPC, Obasanjo ya kawo su. Umar ya zo ya tadda su, bai taɓa sa musu hannu ko irin waɗannan abubuwan ba. Goodluck Jonathan, duk da ake ganin gashi ga kamar gashi ga yadda yake, shi ma haka aka zo aka yi. Sai Buhari shine zai zo ya wannan abun. Kuma idan za ka lura, tun da ake babu wata hukuma wadda ta taɓa fitowa ta gwada alhininta kan irin wannan zagon ƙasan, sai a gwamnatin Buhari za a yi wannan. EFCC za ta hito ta yi magana, ICPC za ta hito ta yi magana.
To amma duk da ba ganin su kaman su EFCC da ICPC da suka yi magana kawai sun yi hakan ne don su kare kansu, saboda mafi akasarin kyasa-kyasan da suke kaiwa, kaman kwanakin baya na ji Abdulrashid Bawa ya yi, shi shugaban ya yi magana akan cases ɗin da suka kai kusan 990 da wani abu, approximately an ce wajen 1000. So amma da aka bincika kyasa-kyasan, babu wasu jigajigan 'yan siyasa daga ciki ko kuma waɗanda suka yi saci kuɗi kamar yadda su Dariye ɗin suka yi. Mafi akasarin su ƙananan kyasa-kyasai ne wanda ya kamata a ce an warware matsalai. So shine suke alfahari da shi na cewar suna kama. Ba ganin ko sun yi hakan ne don su kare hukumar tasu ta ita EFCC?
Wato ka gane wani abu, ko ba haka ba ne, akwai haushi. Ka san abin da ya sa? Ai kafin ai convicting irin muƙa muƙan barayi irin wa'annan, ka fahimce ni, sai an yi doguwar tafiya, kuma sai cin hanci ya shigo an kau da ido, sai an yi bribe can wurin ka kau da kanka.
Wannan kana nufin satar da suka yi sata ce ta kai sata.
Ka Kumemiyar sata ce. Duk wanda zai saci biliyan 1 a Najeriya, biliyan wani ce ma shekara 82 za ka yi kana kashe da baka komi, kana kashe miliyan duk wata. Kai yanzu, ni yanzu idan samu biliyan 1 ban ƙara aikin komi. Ko kun kira ni in zo in wannan maganganun ban yi, gida zan kwanciya ta, saboda duk wata zan kashe miliyan 1. Sai na shekara 82, yau shekara ta kusan 47, kwana nawa zan yi ina kashewa? Ka gani, duk wata ina ma ya kashe biliyan 2. Bale Joshua Dariye, kafin ya saci wannan kuɗin ya kai shekara 55. Jolly Nyame kafin ya kai ga wannan kuɗin ya kai 55 shi ma. Kwana nawa zai yana kashe wannan kuɗin? In ya ga dama zai iya kashe 5 biliyan duk wata. Ka fahimce ni? Ai ba ƙaramin kamu ba ne suka yi. Ai wannan abun nan high profile individuals ne suka kama.
Case ne babba, ka fahimce ni? Sai da aka shekara ta kai 10 ana wannan case ɗin a Najeriya. Kuma kahin ai convicting mutum da kake gani, idan kana process, kana tare da lauyoyi da alkalai da sauransu, zaka ga da kyar ake samu a Najeriya saboda bala'in cin hanci da rashawa. Da kyar ake samu a yanke hukunci, saboda tun daga investigation za a kai ma police, sun kau da kai, sun haƙura. Za a kai ma DSS, sun kau da kai, sun haƙura. Aka taho EFCC, suka kau da kai, suka haƙura, saboda wanda ke da wa'ancan bala'in kuɗin a hannun shi, sai ka yi da ƙyar ka ɗaure shi, saboda ba wanda bai son kuɗi. Kuɗi zai jibgo ya ba su. Duk sun yi haƙuri, sun yi haƙuri, sun yi haƙuri, har sai da aka kai kotun koli ta ce mutunan nan a je a kulle shi, a saka shi, saboda ɓarawo ne. Amma kawai sai a samu wannan mutum wanda duk Najeriya ba wanda muke gani mai gaskiya kamar shi. Ina gaya maka, har zaman gobe, duk shugaban ƙasar da aka yi Najeriya, har yanzu maganar da ake, duk da wannan abin da ya yi, mutane suna ganin kima shi, suna ganin kaman shi mutum ne mai daraja, bai ɗauka kuɗin mutane. To amma wa zai saki wancan mutanen? Kaga yana ba da go ahead kenan, kowa ma ya zama gwamna, kowa ma ya zama chairman, kowa ya zama shugaban ƙasa, in ya zo ya rubci kuɗi ana iya yahe mai. Ka fahimce ni? Kuma ka gane wani abu, idan aka tafi ana irin wannan abun, Najeriya ba inda za ta, ba inda za ta. Ma dama ai rashin adalci ne. I'm sorry, I have to say it, rashin adalci ne, saboda akwai mutanen da ya kamata su ma a ce an yahe musu, an hiddo su. Akwai cases, akwai wani guy na nan wanda aka kama, wani dan Kano, I think kamar wani dan social media ne ko ana ta ma neman shi, ba ma tsayin da yake ba, na manta sunan shi. So ire-iren waɗannan cases din sai a nemo su, in suna kula an yanke musu hukunci, sai a nemo su, sai a sauƙaƙa musu. Amma an ji an ɗauko waɗannan gumaguman an ce an yahe musu, ba kowa sai ci gaba da sata ba. Yanzu mu me ake nuna muna, mu matasa da ƙanana na ƙasan mu? Mu ma idan muka je mu kafta,
Ba hukuncin.
Ba wani ko an yi hukuncin yahe muna za a yi. Tunda yanzu kowane sakarai da ya zo ya kafci sata ma sai ce bai lahiya, ƙarya ma suke, lahiyar su lau. Kana nan kwanan zaka ji an fara a rerewa da su cikin wannan tafiyar siyasa ya renin wayo. Ka fahimce ni? Saboda ai mu yanzu idan aka ce an ci gaba da wannan lalata, Ibrahim, ƙasanmu ba ta da makoma, especially yanzu yadda kaga yadda fa ake takarkarin siyasun nan, fom ma da ake sayi, highest form, in baka da 1 miliyan baka iya sayan form na takara, kowace jam'iyya, da APC da PDP da kowace tsiya, ka gane, baka iya saye. To ana yahe mutane in sun yi sata. Wancan ya sai fom, kamar fom ɗin shugaban ƙasa yanzu da aka hiddo, naira miliyan 100 ake saida shi a APC. Idan ka tara albashin shugaban ƙasa na shekara 4, albashin shugaban ƙasa na shekara 4 bai kai kuɗin fom ɗin ba. Ka fahimce ni?
Wato mutumin da ya sayi wannan
Mutumin da ya sai fom naira miliyan 100, idan ka tara shi 4 years ya gama duka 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 albashin shi bai kai naira miliyan 100 ba wallahi. Ina zai mai da kuɗin shi? Ko kawai sacrifice ne yayi? Idan kai 56 million, I think 56 million shine kuɗin shi shekara 4 albashin shi. Idan kai 50 100 million minus 56 million, abin da ya rage ya zai yi balancing ɗinsu? Ko su shi kawai ya zo a matsayin kawai ya zo ya taimaki mutane ne?
Ya zo yaƙi akan
Investment ne, especially tun da ba a tsawatawa, ko an tsawata cewa ake a ƙyale mutum ya tafi. Ibrahim, so kaga shi kenan Najeriya za ta tafi a ci gaba da wannan sakarcin, kowa ya zo ya sata kuɗi, ba za a yi aikin komai ba. Magana to lokacin insecurity shine lokacin za a san ina za a yi da insecurity, saboda duk wannan insecurity wallahi wancan problems ne. Kuɗi ne aka ce a tura wancan garin, a tura wannan local government, a tura wannan state ɗin, a ba da ilimi, a yaƙi jahilci. Sai aka samu irin Joshua Dariye sai sace, sai aka samu irin Jolly Nyame sai sace. Wancan ilimin ba zai kai ga wancan mutanen ba, ba zai kai ga wancan mutanen ba. Shi kuma ilimi shine yake bambance mutum da dabba, shine ke bambance mutum da dabba. Shine zai gaya ma mutane kada ka ɗauki bindiga ka halbe ɗan uwanka. Shine zai sa ka riƙa jin kunya, ba za ka iya fyaɗe ba gaban babanka.
Kamar yadda waɗannan mutanen suke, ai za ka ga abin da suke rashin ilimi ne, saboda rashin ilimi ne zai sa mutum, baban mutum ya fyaɗe gaban ɗan shi, ko ɗa ya fyaɗe gaban ba mutum. Rashin ilimi ne, saboda mai ba a ba su ilimi ba. Ire-iren su Jolly Nyame da su Joshua Dariye sun sace kuɗin, ilimin bai kai can ba. Ya za abu insecurity ni? Waɗannan mutanen so ne a kashe su, ina gaya ma gaskiyar magana.
To dakta, duk da lokaci yana da, amma kamar yadda hukumomi da ƙungiyoyin yaƙi akan haƙƙin ɗan adam suke ta magana kai, kana ganin akwai wani abu da shi shugaban ƙasa zai yi don warware ko magance wannan damuwa da ta damu al'umma?
Abin da shugaban ƙasa kawai zai, saboda ai shi shugaba baya amai ya lashe. Kuma kaman shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na ga maka, duk da muna jin haushi abubuwan da yake, muna jin haushi fa, amma muna respecting din shi. Kaman zuwan shi shugaban ƙasa ya wuce magana ya tafiya kura ko ya ce ya kashe wannan abun. A'a, abin da ya kamata ya yi wanda zai dousing din wannan tension din namu, wannan bakin cikin da muke ciki, ya ƙwace wancan kuɗin. A ƙwace su, a gaya ma 'yan Najeriya, to ga kuɗin barayin nan da na yahe mawa, an kwato su.
Ma'ana dai lokacin da aka yanke musu hukunci ba ma an shi kuɗin ba kenan.
To ai shine ba mu sani ba. Yana da wahala an shi kuɗin. Idan ba an shi kuɗin nan ba, a an so waɗannan kuɗin, a ce to yau waɗannan kuɗin da Joshua Dariye ya saci ga su nan wurin, mun yi investing ɗinsu, za mu ba da special intervention on water supply a Plateau State. Talakawan Plateau State su sha ruwa, su sanya ya su, shine za mu ji sauƙi. Ka fahimce ni? A ƙara ƙwace kuɗin can daga Jolly Nyame, a kai su Taraba, a ba mutanen Taraba magani su sha. Mu tabbatar da an yi wannan, shine sai mu ce to shugaban ƙasa, wannan adalcin, wannan yafiyar da kai, mun dan samu sauƙi. Mun dan samu sauƙi ne fa, ba mun samu sauƙi ba ne kawai, amma ba mu ji daɗi ba. Idan ana haka ba za a bari ba.
To dakta, mun gode sosai da halarta wannan shiri namu.
To. To alhamdulillah.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Don Al'umma tare da Dr. Kabir Umar Musa na Jami'ar Umaru Musa da ke nan Katsina. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce ku zama lafiya.